Gala.
Gida, mai gida. Mai gida.
Ya aka yi ne kawo da dando suki na ba nan?
Wallahi mai gida, akwai matsala.
Matsalar?
Honorable ne zai sa iya aka daka mana wawa fa.
Honorable?
Wallahi Allah, mai gida.
Honorable din da na sani? Ba da kuɗin sa gurin mu bai mana irin wannan abin saboda ba mu biya gama biyan sa kuɗin sa ba. To ka je ka ja gayan nan, ai mun san cikin sa, ko ba haka bane ba?
Ba wai.
Mun san sirrin sa tun da kai ya san. Ka je ka da gayan nan. Duka duk abin da kuka ga ya kamata. Ya ci kaniyar sa zai ga san waye ne. Ka fahimce ni?
Na fahimta.
Sauri ka je ka haɗa su.
Bari, mai gida.
Kai sauri ma da Allah ina gaya ma.
To kun ji abin da ya faru da ita. Amma a yanzu haka ta dawo daga gidan kurkuku. Kuma zan gayyace ta domin ta zo ta taimaka mana akan wannan aiki.
Na ji daɗi ranka ya daɗe, ni zan so ganinta da kuma irin gudunmawar da za ta bamu.
To shikenan, ku tashi ku je ku ci gaba da aikin ku.
Lafiya lau ta Lagos. Ya aka yi? Ina jin. What? Ita Zainabu? No. I was highly disappointed. Da Allah ki yi min wani one favor guda ɗaya. Ba na son kowa ya san wannan maganar. Gobe da sassafe zan shigo kamfani. Okay? Please. No, ko da kyau. Please, thank you.
Gidan gala, gidan gala, gidan gala, gidan gala. Kana naka ne, shi kuma Allah ya gama nashi.
Abin da ya tsara maka a haka nan za ka bi shi. A gidan gala na ga soyayya, na ga kishi a gidan gala.
Barka da rana, ranka ya daɗe. Ina fatan lafiya ka sa aka kira ni.
Kairat, lafiya dai ba lafiya ba.
Subhanallahi, ranka ya daɗe, me ke faruwa?
Kairat, akwai wani babban abokina, aminina na garin Kaduna, wanda ya tallafa min a rayuwa sosai da sosai.
Na gane shi, ranka ya daɗe. Shi ne wanda ya kawo maka ziyara lokacin ina bakin aiki da shi da iyalansa.
In ba za ki manta ba, akwai wata 'yarsa da ya zo da ita.
Ranka ya daɗe, na gane ta, ba ita bace wanda muka sha hira da ita lokacin ina bakin aiki?
To, alhamdulillah. A yanzu haka Zainab ta ɓata a cikin garin Kano ta dalilin aure. Shine nake buƙatar neman taimakon ki.
Subhanallahi, Allah ya bayyana ta. Duk da bana bakin aiki, zan yi iya ƙoƙari na in ga na taimaka maka.
Yawwa, alhamdulillah. Kairat, wannan fayil ɗin shine sakamakon binciken da yara suka yi. A yanzu haka gashi. Sai ki ɗaura akan sakamakon binciken da suka yi.
Shikenan ranka ya daɗe, babu dama. Insha Allahu na maka alƙawarin zan yi iya bayanai na, zan bincika maka.
Masha
Na gode.
Gidan gala, gidan gala.
Na yi magana da OC ɗin ku cewa za ku yi min assignment
Okay, sir.
a garin Kano. Idan kun shiga, za ku je headquarter ku yi reporting.
Okay, sir.
Sannan location inda za ku yi aikin yana cikin jihar nan.
Okay, sir.
Da transport ɗinku, da feeding, da accommodation ɗinku duk yana ciki.
Okay, sir. Okay, sir.
Duk wanda kuka gan shi da ita, ku kakkarya shi kafin in zo.
Okay, sir. Okay, sir.
Thank you.
Thank you, sir. Thank you, sir.
So, wish you all the best.
Thank you, sir.
Thank you.
Thank you, sir.
Thank you.
Gidan gala, gidan gala, gidan gala.
Yawwa, dalilin da yasa na ce ku zo, wannan ita ce Kairat. Sati ɗaya da ya wuce, na ba ta labari a batun ɓatan Zainab. Amma alhamdulillah, Kairat ta zo da labari masu muhimmanci.
Kamar yadda Yallaɓai ya faɗa min, kun yi ƙoƙari sosai akan ɓatan yarinyar nan. Da bincikenku na baya, na fara zaƙulo masu laifi akan haka. Da bincikenku na baya, na yi nasarar kama masu laifi akan wannan lamarin.
Tabbas a yadda na ji labarin ki ranki ya daɗe, a yadda na ji labarin ƙwarewar ki ranki ya daɗe, na san za ki iya yin abin da ya fi haka.
Wannan gaskiya ne, domin ni kaina abin bai bani mamaki ba, inda na ji labarin ki.
Da farko dai akwai wani takadarin yaro, sunan shi Auzi, su shi da ku fara kamowa ya zo gare mu. Usman, bayan shi akwai wani shahararren takadarin yaro ɗan rawan gala, ina fatan ka gane shi, ana ce masa Sarki.
Ƙwarai kuwa ranki ya daɗe, farin sani kuwa. Amma me zai kawo hannun sarki a cikin wannan lamarin? Domin kuwa yaron mutumin kirki ne, don kuwa duk garin nan ba wanda bai san sarki ba.
Dakata, ba tambayan ka ne ba, buƙata na kawai a kawo min shi shi da Auzi.
To ranki ya daɗe, an gama.
Ranka ya daɗe, in dai su biyun nan suka shigo hannuna, kamar an ga yarinyar nan ne.
Ya yi kyau sosai Kairat. Ina godiya da wannan ƙwazon naki. Allah ya ba mu nasara.
Ni ma yallaɓai godiya nake.
Gidan gala, gidan gala, gidan gala.
Kai. Anya abokina ba sai mun yi wa oga magana akan wannan al'amarin ba. Ina ganin fa haka shine mafita ba.
Wai ni ka san me ke damuna? Ni fa yarinyar nan da ake magana ban san ta ba, ban taɓa ganin ta ba, ban san daga ina take ba, amma ake zargi na akai, wallahi ban san ta ba.
Kai. Abokina, anya ba wannan yarinyar da Auzi ya kama ka bace lokacin da kana sana'ar gala?
Tabbas fa za ta iya kasancewa. Don wallahi biri yayi kama da mutum. Wannan magana taka abin dubawa ce.
To kana ji na? Abin da ya fi sauƙi shine mu same shi mu kama shi mu kai wa 'yan sanda shi. Mu je mu report. Idan ba haka ba, gaskiya akwai damuwa.
Ba wai report ɗin ba ne matsalar, amma yana da kyau mu bincike a kai. Saboda kar mu kama shi mu kai shi gurin 'yan sanda ya zamana kuma an samu matsala. Gara mu fara tabbatarwa da shin wannan yarinyar ita ce yarinyar da ya kawo. Kafin sannan sai mu ga yadda zai yi, ko kuwa?
Haka ne kuma maganar ka. Babu damuwa. Hakan za mu yi insha Allah, za mu binkita. Allah ya fito da gaskiya kuma ya shiga cikin lamuranmu.
Amin ya Allah.
Kuma ya bayyana gaskiya.
Amin ya Allah.
Mu ƙarasa ofis ɗin ko?
Eh, amma na ji kamar an yi kiran sallah. Kafin mu ƙarasa ofisin ya fara zuwa mai sallah ko?
Gaskiya ne. Mu fara zuwa mai sallah ɗin.
Hakan zai fi.
Gidan gala, gidan gala.
Mu je a warwasa! Mu je! Hey!
Wannan kuɗi namu ne ko kuɗi? A namu ne. Namu ne.
Mai doki.
Allah.
Ji mai doki.
Mai doki.
Ji mai doki.
Mai
Ji mai doki ne.
Mai doki.
Eh, kamun irga ma an yi belinta. Eh, to billahi azimu na ƙara kuɗin nan 2,000, 1,000 sai kaɗan. 2,000 zan ƙirga sai an ƙara 1,000, in ba ƙara ba wallahi zan sami ki rabi fuska ɗaya. Zuba zuba a hannunki. Ɗaya, biyu, biyu da rabi, uku, uku da rabi, huɗu, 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 huɗu da rabi. A ina. Eh, DJ, thank you, thank you. DJ Medoki. DJ Medoki ya ce ba hai. Hajiya ki gode wa Allah. Waya sunan garin ku? Na ga 11 11 ne da ke. Biyu? Duk matan nan ba 'yan garin nan ba ne. Biyu ne 'yan garin nan.
Ai, ai. Ko ba ka gane su ne ne? To gaba ɗaya duk dai yawancin su a gari ɗaya muka taho da su.
Da muka je wasa muka taho da su to. To, dawo min da hoda. A 2,000 an yi belin ta to.
Wai ba za ka mun sabgan nan.
Allah sarki. Hai. Eh. Amira. Amira, ina wuni? Ina gajiya? Lafiya. Ɗan lafiya ce. Ina kwana? Ta ce ma ina kwana? Ina gajiya? Ina gajiya? Eh, akwai ladabi da biyayya. To, za mu irga ki shafa wa kanki an ka 1,000, in 2,000 aka ki da mun da hudata. Amira ɗaya, Amira biyu, Amira biyu da rabi, Amira uku, Amira uku da rabi, Amira huɗu, Amira huɗu da rabi. Allah sarki, Allah sarki.
An ta shafa kawai. Shafa. Shafa mana. Shafa mana. Kin ga shafa. Shafa mana.
Shafa, shafa a fuskarki. Eh, shafa mana.
Shafa.
Kanki. Eh,
Shafa mana. Shafa mana.
Gaskiya tsakani da Allah wallahi ba ta yafa ba, duk ita ta kawo min doya daga garin su, duk ƴan matan gidan nan ba da ta kawo min doya in dai ba ita ba. Lokacin da ta Dakar uba mu to gashi.
Shafa rabi a fuskarki. Ɓangaren nan. To zauna, zauna.
Da cikin yan matan ba da ta kawo a wannan kuɗi sai ita. Saboda haka kuna ganin yadda ban ji daɗi ba, har doya ta kawo min daga garin su lokacin da ta dawo. Saboda haka gaskiya tsakani da Allah DJ ban amma duk da dai a cikin aikin ka kake da Allah ka.
Malam, kai kace a neman ma kuɗi, kakkai min haka.
In na zo ina fagen kai ka ba haɗa mu kuɗin muke fa, mu ne da wahala fa, ya kake mun haka ne? In ba ya kamar ya samu kuɗin wajen samarin.
To ya za a iri iri sakatare yana zaune hedi ka yake gaba ɗaya ki tasowa sai mu kaɗai muke aiki. Sakatare ka ki tasowa sai mu kaɗai muke aiki. Gaba ɗaya yau naira 20,000 da wannan na gane ba na so.
Gidan gala.
MC, abin da ya sanya na kira ka, yanzu ba ƙarya ya zo muka yi tijara da shi. Ka san ɗakin nan ba ni na kama ɗakin nan ba.
Na san.
To yanzu ya zo mun yi baran-baran da shi. Yana magana wai in ban mashi ma ɗakin shi abin da yake.
What?
Ya fita ma ban ma san yanzu abin da zai faru ba, ya fita ran shi a ɓace.
Ke ma ai dama laifinki ne. Lokacin da kika zo garin nan salin alin mutane suna yin ki, kina samun alheri a gidan wasa, kawai sai kika wanke kafafuwanki kika zama abin da kika zama, ba za ki zo gidan wasa ba sai 8 sai 9 sai 10. Waɗanda suke miki alheri ai ba haifar su kika yi ba. Shi isa kowanne ya kama gabansa. In dai ba za ki rabu da wannan saurayin naki da kike gani ba, wallahi matsala ma baki fara samun ta ba sosai, za ki shiga uku. Gashi nan zai miki checking out daga ɗakin. Ne mai amfani kira na me kike so in miki?
Ni yanzu taimako ɗaya nake so dan Allah, ko cikin asusun kamfani ne a taimaka min a ranta min kuɗi in kama ɗaki.
What? Kuɗin mutanen da suke ba da mahimmanci a gidan wasan shi zan ɗauka in ara miki bayan baki da tabbas yanzu? A'a, ni ba zan wannan gangancin ba. Ba za ta yi ba, ki dai canza wata shawarar.
Taimako nake so, ni yanzu ka bani mafita, na gane kuskure na.
Akwai wani hanzari ba gudu ba. Zan je zan samu oga yanzu, za mu yi magana da ciyama, za mu tattauna a kai. Amma matsala ai in ma na taimake ki sai kin watsa min ƙasa a ido. Da da baki da saurayi na ina ruwa da koyaushe kina gidan wasa. Ma yanzu in na ɗauka na baki za ki tona min asiri ne, na rufa miki asiri. To sharaɗi guda ɗaya, za ki rabu da wannan ba ƙarya wannan saurayin naki.
Ai ni na yadda, wallahi na yadda in dai sosai ma.
za ki rabu da shi Sannan na biyu, za mu je asusun banki, ni ba zan ɗau kuɗi in baki ba, amma za mu je za mu yi rubutu da ni da ciyama. In muka yi rubutu da shi wanda yake da ɗaki, in kika zauna a sati in dai baki mun lozin ko so 4 ko so 5 ba na zuwa gidan wasa da wuri, ko yaushe kina zuwa da wuri, mu za mu ara kuɗi mu bashi. In kuma kika yi lozin kika karya alƙawari, ke da shi ne can za ku yanka, ke shi ya san abin da matakin da zai ɗauka akan wajensa. Ni kan na je ne ki tona min asiri.
A ina.
Daga baya ki dinga min yadda kika mun kwanaki da kika zo da ba ƙaryan nan ba ruwan ki kiyaye, ki kiyaye wannan taimakon zan miki shine na farko, shine na ƙarshe.
Insha Allah ko na kiyaye, kuma na ji daɗin wannan lafazi naka, na gode sosai.
Ba matsala, zan je za mu yi magana da shi. Saura kuma in ga kin mun ba daidai.
To ba damuwa, ba damuwa, na gode. To. Ani ko me ma aka ce man dai in yi akan dai in samu madogara ta ni kaɗai na zan yi.
Gidan gala ne, gidan gala ne, kau dabara gidan gala kulle ne.
Wow, this is my favorite food. Ni wallahi. Sannu ko? Ya kike?
Lafiya ƙalau wallahi.
Wanne irin abinci ne kike da shi?
Masa ce kuma sai gurasa, amma kuma babu masa a ƙasa.
Ba masa a ƙasa? Sai gurasa kawai. To ai ba damuwa, ina tunanin ni dai gurasan nan zan kama domin in gane na shigo Kano yau.
Ai oga da abin da kake so mu ma muna so mu ma sa wani.
Ai ya haka.
Yi mana ai a zuwa mana.
Lafiya. Ni ki samun nama. Shikenan, abin da za a yi, ki haɗa musu yadda wani. Ni ma sai ki haɗa min nama. Amma fa kai wani abu fa ni gaskiya fa na ga kin burge ni sosai fa.
Na gode sosai.
Okay, ofisa ya in ba damuwa ku ɗan jira ni mana. Kuke sa ba wani abu. An mata. Amma ba damuwa tambaye ki mana.
Allah ya sa na sani.
Sakamakon yadda na ga kin kula mu sosai, kin nuna mana karamci, shi yake nuna mana tamkar kamar mun shigo Kano. San an ce mutanen Kano akwai su da karrama mutane, akwai kuma girmama mutane. Ina fatan dai zan samu karamci da kulawa irin na Kano, amma kuma ni a gurin ki nake so.
To, za ka samu.
Gaskiya ne.
Za ka iya shiga ciki, zan kawo maka gurasa.
Kana naka ne, shi kuma Allah ya gama nashi. Abin da ya tsara maka a haka nan za ka bi shi. A gidan gala na ga soyayya, na ga kishi. A gidan gala na ga yanda ake baza koma. Gidan gala, gidan gala, gidan gala, gidan gala. Gidan gala.